Allah madaukin sarki shi ke tasiri cikin komai. Duk abin da ka gani sababi ne, Allah ke sarrafa shi. Wuta ba za ta iya kona ba sai in Allah ya ga dama. In ba haka ba, Allah ce ya na kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Rannan wuta ba ta isa ta yi kuna ba, sanyi za ta yi. Ba haka ba ne ba? Ruwa da Allah madaukin sarki ya ce Musa ka ɗauki sannan ka buga ruwa. Da ya ɗauki sannan sai buga ruwa, sai ruwa ya zama dutse. Ya ce ka ɗauki sannan ka buga dutse, da ya buga dutse sai ya zama mai. Allah shi ke sarrafa komai. Kada ka shaurari kowa, kada ka kalli kowa, ka kalli Allah kadai. Shi ya san da kai, shi ya halicce ka, shi zai tausaya maka fiye da yadda iyayenka za su tausaya maka. Amma ka waiwaya nan, ka waiwaya nan, gwaninta ta, iyawa na, kusanci na da wane, kusanci ka da kaza da kaza da kaza. A a a a a a a a a, ba abin da zai yi maka sai in Allah ya hore maka. Misali, za ka kama rakumi ana ja ko? Saboda Allah ya yi mai, ya hore. A cikin dare sauro ɗaya a cikin ɗaki hana ka bacci. Ka bugi nan, ka bugi fuskanka, ka bugi hancinka, ka bugi bango, saboda sauro ƙwaya ɗaya. Ka kasa bacci har gari ya waye, saboda Allah bai hore maka shi ba. Duk ji da kai da kanka, da mai ɗan adam ke nuna kai da isa hanci, kana zaune kuda sai mai zai zo ya hau ina, ba za ka san lokacin da za ka yi mai ba. Allah na nuna baka isa ba kenan fa. Kada ka nuna ma Allah cewa kai ka isa fa.